Tsaya ko akan muradun Arewa da haɗa kan Arewa. To na ina bin wa'azozin malamai ba na Kiristoci ba, na ma fitin na Musulmai. Domin yau ma su Batagara da suke zama nan da su waye ne, su Kaura. To ina jin wa'azi addinin Musulunci lokacin ban tsammani wurin sun su kai shekaru 10.
Gaskiya ne.
Kaura, sai ka tashi ka wofintar da magana. Domin ina jin Mahmud Gumi kafin 1980 a FRCN.
Allahu Akbar.
Ina jin Lawa Abubakar a FRCN kafin 1980. Kafin na fara jin Dahiru Bauchi 1980 a FRCN. So lokacin kana shekaru nawa ne, Kaura? Ah, to kaji kuma. To kaji kuma. To ashe ba ma sa ka lissafi. To eh, to shi ma haka. To dole wanda ya san wannan malamai, ni ba wai labari lokacin na zo so na biyu kenan na shigo gidan nan, na ji kana kawo maganan ƙungiya Jama'atu Izalatil Bidi'a wa Iqamatus Sunna. The first day na shigo gidan nan akan wannan tarihi ne kake kawowa. Yau kuma na shigo na zo na tarar da same thing kake magana a kai.
Exactly.
Meaning you are an authority in ana maganan Jama'atu Bid'a wa Ikama Izalatu Biɗa wa Iqamatus Sunna a Nigeria. Da shi na zo lokacin 'yan jaridu suke maka wani har ana cover television. Yanzu kuma na zama da 'yan jaridu.
Haka haka.
To ga abin da ke son faɗa, malam. Ka so wa dan wanka ko maƙwabcinka abin da kake so wa kanka.
Haka.
Ni na samu albarka a cikin abin da shi ya sa ma na kawo wannan magana a gurin ka. Don da na tsaya nan ma ina ji cikin yaranka da ke waje, na tambaye su ina gidan Honorable Sailani. Don na je gidan na aiki da Tanimu. Justice Tanimu.
Justice Tanimu.
Na je gidan Baba Haruna Mutuwa Dole. Mun fi sani shi da Mutuwa Dole na Samanja. Sai na ce yanzu ne ya fita. To mun dan jinkiri ne shi yasa ba mu same shi ba. Shi uba ne a gurina, shi Tanimu babban shugaba ne, shi ma uba ne a gurina. Na je amma bai fito ba shi Tanimu, don na san daga 11 zuwa 12 kan.
Exactly haka.
So shi ogana lokacin na aiki da kotu a Daura, kafin an kai shi kafin ya dawo har ya zo ya zama justice, har ya zama chief justice, har ya retire as a chief justice. Akwai abin nan product ne da suka kawo daga wani product ne, amma bari in ga wannan magana kafin zan gabatar da wannan magana. Na biyu, wancan na uku ne. Na biyu, na zo in ƙara kula wannan kyakkyawan alaƙa da ke tsakanin da kai a matsayin shugaba wanda ke faɗa a ji a ƙasar nan, kuma in baka girman ka daidai gwargwadon girman da Allah Ubangiji ya baka. Shi yasa na biyo na zo wannan gidan, sai gashi na zo na tarar da 'yan jaridu a nan gidan. Na kuma dawo da abubuwan da na gani sau na biyu kenan na tarar kake magana a kai. You being an authority a kan history na wannan babban ƙungiya na Musulunci. To shi na ce mu shigo nan gidan barin dube in gan ko kana nan, sai aka ce ai kana falo. A na ce to na tarar da sa'a.
Haka haka.
To abin kenan ya kawo ni, kuma ina so in roke ka arziki ne duk abin da za a haɗa kan al'umma ci gaba da yin wani. Kuma zan baka labari, na ina bin wa'azin Sheikh Yahaya Jingir da kiran da ya kiraye ka, bana son kawo wannan magana, da kuma yadda kuka haɗu da shi kuka je kowa ya yi ba daga gefen ka ba, kamar tun daga wancan gefen kowa ya zub da hawaye. Don na kalli wannan duka. To tell you I'm update. To alaman tawali'u ne in saba maka, in dawo in gaya maka na saba maka.
'Yan wantakan kenan, ba ma a cikin musulunci ba, ko a cikin bil'adama. Makwabtakan kenan, ko a cikin addinin musulunci ko addinin kiristanci. Kaunan kenan. Wanda ya wa ɗan uwanshi bai saba ɗan uwanshi gane da zai ce na tuba. Domin kowa zai tuba ga Allah, mu kuma tuba ga juna. Na ji daɗin wannan. Bai kamata in kawo wannan magana, amma misali ne babbar wa.
It's good, it's good.
Ba daga musulmai ba har kiristoci har ma sauran mawanta addini. Ya kamata shugabanni su dinga yi. Most importantly, I respect your humility. I respect your humility. Abubuwan da suka kawo ni, faɗa aka ji akan wa'azi yadda za a haɗa kan al'umma don a yi gudu tare a tsira tare. Kuma dole al'ummar musulmai su san cewa kafin shigo addinin Kirista nan ƙasar nan, aƙalla ɗan shekaru 600 zuwa 800 ana musulunci a ƙasar Hausa. In ga shekarun addini tsakanin Kirista a ƙasar nan da musulmi, to ma ana maganan ba ma jikoki ta kudu can nesa. Amma matuƙar saukakken addini ne, to babu yadda za a raina juna. Domin ko Bayahude ne, ko Kirista ne, ko musulmi ne, yana ikirari akan cewa yana bin addinin Annabi Ibrahim, kuma yana ikirari akan cewa addininsa saukakke ne. To kuma wannan gaskiya ne. Ashe dole mu mutunta juna, dole mu ƙari juna, mu kuma ganin juna da kima. In ban zo maka ziyara ba, in ban zo na gaya maka wannan ba, in na tsaya can nesa ina wannan magana, to gaskiyar maganar shi ne ina da babatu. Dole in baka girmanka, dole in zo in gaishe ka, kuma sada wannan zumunci, kuma yi maka barka da sallah da ban gode maka. Barka da sallah.
Muna godiya ƙwarai ƙwarai, Pastor Yohana Buru. 'Yan uwa 'yan jaridu da sauran abokan tafiya da suka gayyata suka rako ɗan uwa mai girma Yohana Buru, ina muku barka da zuwa kuma ina muku fatan alheri. Alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baiti wa sallim. Bayan haka, wato wannan bawan Allah, Pastor Yohana Buru, mutumin kirki ne sosai. Wato abin da nake ɗauka, inda ana samun ɗabi'u na malaman Kirista irin shi, wallahi a iya fahimta ta da ba a riƙa samun hayaniya ko faɗace-faɗace na addini da ake yi a jihar Kaduna ba, ko a Najeriya baki ɗaya ma, ko a duniya. Alal misali, kamar yadda ya ambata, mun sha yin program tare da shi a gidajen talabijin. Kuma in aka yi program ɗin, za mu yi kira galiban akan zaman lafiya, za mu yi kira akan siyasar ƙasa da yadda za a ci gaba, za mu yi kira akan makomanmu ta matsayinmu na 'yan jihar Kaduna, ta matsayinmu na 'yan Najeriya, yanda za mu gudu tare, mu tsira tare, mu haɗa kai, mu riƙa dialogue, muna tattaunawa. To, da wahalar gaske ka samu wani mai ɗabi'a irin tashi wanda yake kamanta irin wannan, ko akwai su, tsakani da Allah ba su da yawa. Cikin misalan da ya kawo akwai Fasto Yunana Yako.
Yes.
Na yi koyarwa tare da shi a nan unguwar Gwari Primary School.
Yes.
Kuma nikan faɗi a lokacin da na koyarwa tare da shi, ba ni mantawa, ni a lokacin ba ni da abin hawa. Shi Rabaran Yunana Yako yana da mashin. Suna nan Tungar Gwarin nan, zai taso da mashin ɗin shi ya zo nan gida ya ɗauke ni. Mu je firamare koyarwa, bayan mun gama mun taso, ya sake dawowa ya kawo ni gida, sannan ya wuce nashi gidan. Ran da ya ga bayi da lafiya ko yana da uzuri ba zai je aiki ba, zai turo ɗan shi Daniel ya ɗauko mashin ɗin ya kawo mun, ya ce ni in tafi aiki. Haka muka rayu tare da shi, kuma duk wata hidima ta gidan shi in ya tashi yakan aiko mu, kuma ni ma in akwai wata hidima a gidana nikan aika masa. To ni abinda na ɗauke mu, mu mazauna Najeriya, mu musulmi da kiristocin da muke maƙwabtaka da su, nikan ɗauki Najeriya kamar gida ne na gado da muka gada mu da su. Idan muka gaji gidan gado, kai baka isa ka kore ni a gidan ba, ni ma ban isa in kore ka a cikin gidan ba. To tunda ba mai iya korar juna, to kamata ne ya yi mu nemi ya za mu haɗa kai mu zauna lafiya. In mun zo muna faɗa, mun ɗauko makamai muna kashe juna, mun ɗauko makamai muna rusa guraren ibada, a rusa masallaci, a rusa coci. To bayan mun gama, duk in an gama wa'innan hayaniyoyin ba mai iya korar wani, sai kuma mu zo mu zauna a yi mana sulhu a ba mu haƙuri, sai mu ci gaba da zama. To cocin nan da aka zo aka ƙona, da masallacin nan da aka zo aka ƙona, kuɗi za mu sake sawa a gyara cocin, kuɗi za mu sake sawa a gyara masallaci. Inda ba mu faɗan ba, da wa'innan kuɗaɗen da aka gyara cocin ko aka gyara masallacin, to sai mu je a yi wani aikin da su. Kila a yi asibiti, kila a yi gada, kila a yi firamare, kila a yi secondary, kila a yi university, kila a yi wasu ayyuka. Babu dalilin faɗace-faɗacen da za mu riƙa yi muna maƙwabtaka da juna. Alhali inda Allah yana so mutanen Najeriya gaba ɗaya su zama musulmi zalla, sai ya yi mu haka. Inda Allah yana so mutanen Najeriya su zama kiristoci zalla, sai ya yi Najeriya haka. Amma sai Allah ya haɗa mu muna zaune. Akwai aya ta Alƙur'ani da Allah ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya ce ya sanya mu ƙabilu daban-daban, yare daban-daban, don mu fahimci juna. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku girma a gurin Allah shine wanda ya fi tsoronsa, ya fi kiyaye dokokinsa, ya fi bin umarninsa. Kuma sau da yawa nukan yi ishara akan wasu zage-zage da wasu malamai masu wa'azi suke yi. Ni abinda littafin Alƙur'ani ya karantar da ni, abinda Allah ya ce mun wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi. Kada ka zo ka zagi wanda yake kiran wani Allah ba Allah ba, kada ka zage shi. Ko da ka ga mutum yana kiran wani Allah ba Allah ba, to in an zo kana wa'azi ko kana da'awa kar ka zage shi. Sai Allah ya ce in ka zage shi fa yasubbullaha adawan bighairi ilmi. Da wannan dalilin shi in ya tashi sai ya zagi Allah ba tare da ilimi ba. Sai Allah ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka muka ƙawata kowace al'umma irin aikinta. Wannan ayar guda ɗaya tak a cikin Alƙur'ani Bata bani damar in zo ina zagin wani mai bauta ba. Idan ina so in jawo ra'ayin shi da hankalin shi ya dawo cikin addini na, to da hikima zan yi, da wa'azi mai kyau, da kalmomi da lafuzza masu kyau, nuna mashi nawa addinin ya fi nashi, ga dalili na, ga dalili na, ga hujjata, amma ba ta hanyar cin mutunci ko wulakanci ko zagi ko aibantawa ba. Kuma nassin Alƙur'ani har ila yau Allah ya ce latajidanna ashaddan nasa adawatan lillazina amanu al-yahuda wallazina ashraku. Zaka iske waɗanda suka fi gaba da musulmi su ne Yahudawa da mushrikai. Sai Allah ya sake cewa kuma za ka samu waɗanda suka fi kusa da musulunci da musulmi, allazina qalu inna nasara, waɗanda suka ce mu kiristoci ne, mu nasara ne. To ni a tawa fahimtar, Alƙur'ani ne fa ya ce mun kiristoci suna kusa da ni. Ni ba ni tsara maganar ba, ba ni na ƙirƙiro ta ba, Allah ne ya ce za a samu waɗanda suka fi haka. To ni wannan alaƙa da Allah ya ƙulla sai na zo na wurgar da ita, sai na bai da wannan mutumin da Allah ya ce shi ne fi kusa da ni, sai na ɗauke shi abokin gaba. Ya za mu yi daidaita? Ya za mu yi mu fahimci juna? To saboda haka ni a tawa fahimtar sai ina ganin idan ana samun irin su Fasto a Yohana Buru a cikin malaman addinin Kirista waɗanda suke da kyakkyawan mu'amala. Na buga muku misali rasuwar mahaifiyar Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, yana gidan tare da shi, ya zo ya nuna alhininsa, ya yi ta'aziyya, ya nuna damuwarsa akan abu. Haka lokacin da Sheikh Dr. Ahmad ɗin ta rasu, muna gidan tare da shi a kowane lokaci. To Allah, idan irin wa'innan abubuwan yana faruwa, za mu zo mu riƙa samun faɗace-faɗace a tsakaninmu, ba zai yiwu ba. Idan yau ya ga wasu Kiristoci suna ƙoƙarin su zo su nuna tada fitina da wasu abubuwa, zai kirawo su, ya zauna da su, ya wayar da kansu, ya ja hankalinsu, ya nuna masu kuskuren wa'innan abubuwan. To idan dukanmu muna ma juna haka, to ba za mu riƙa samun damuwa a tsakaninmu ba. Saboda haka, Fasto, gaskiya muna maka addu'o'in fatan alkhairi, kuma muna gode maka sosai, kuma ina ƙara roƙo wa'innan ɗabi'u irin naka, to ka ci gaba da ƙara yaɗa su a wajen sauran mabiya domin su yi koyi da irin waɗannan ɗabi'u domin mu samu zaman lafiya. Bahaushe na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To ba ma zama ɗan sarkin ba, ya ma fi sarkin.
Gaskiya ne.
Domin idan ba zaman lafiya ba za a iya zuwa coci ba.
Gaskiya.
In ba zaman lafiya ba za a iya zuwa masallaci ba. In ana faɗa yanzu a cikin garin Kaduna, curfew za a sa, a ce an hana kowa fita. Musulmin ba zai je juma'a ba, kiristan ma ba zai je coci ba. To ina amfanin faɗan da aka zo aka yi? Babu amfani. Muna maka godiya gaskiya sosai, kuma kayi ɗaya, kayi biyu, kayi uku. To ni ma sai na rama.
Allah shi tabbatar.
Insha Allah. Akwai lokacin da haɗuwa kawai da ni a Alkali Road.
Ne.
Ya matsa ya ce sai mun zo hotel ya saya mun abinci. Suna tare da wasu 'yan uwa.
Wancan kani na ya ma rasu.
Allah.
Jonathan ba. Da Roland. Amma Roland, kun san Roland ai.
Allah.
Mutumin ka Jonathan.
Ya hayyu ya qayyum. Allah.
Wallahi ina ji lokacin da an gama wannan ma shekarar ne, ƙarshen shekarar sai ya mutu.
Ayya, subhanallah. To Allah ya mana jagora.
Amin. Akwai abin da na manta sai da kana magana ina yanzu sai na ji daɗi da ka kawo maganan zagin addini. Abin da ya faru a Sweden.
A madadin Kiristoci. Kasan Sweden an san ta tun farko a matsayin kasan addinin Kirista ne. Amma akwai abubuwa guda biyu da sun faru. Wani lokaci ina magana ko da Musulmi ko da Kiristoci ba su ganewa. Wasu kan gane. Ka gan Turawan Yamma? Yawancinsu ba Kiristoci ba ne. Suna dai tafiya da sunaye ne ko kuwa suna ɗaukan fuskoki ko sunaye akan cewa su Kiristoci ne. Amma babu Kirista na gari da zai zagi addinin wani. Ayan da ka ja daga Alkur'ani akwai shi a cikin Bible, Roma Sura 2 aya 24. Na cewa irin ayyukanku ko banzayen halayenku ke sa wanda ba su yi imani da addininku suna zagin Allah Ubangiji. Ina bambanci da abin da Alkur'ani ya faɗa da Bible?
Babu.
So Ubangiji Allah ya ce kul banda zagin addinin mutum. Iyakaci in ka yi mai wa'azi, in ya yarda ya karɓa, ka gode wa Allah. In bai karɓa ba, wai ko kuran garin in ka bar ka kakkaɓe ta ka tafi, su dai da Allah da hukuncin Allah. Haka ne da'awa ma a cikin addinin Musulunci, haka ma da'awa a cikin addinin Kirista. Abin da aka yi, na yi interview kashi biyu jiya, banda wani na yi tun ranar Alhamis ko Juma'a da kuma Asabar, da ni da Reverend Wuye. To, a madadin Kiristoci da Ikkilisiya, ni ɗin nan da sauran mu mun Allah wadai da wannan abin. Domin an zagi addini na, an ƙone littafi na, zan ji zafi.
Gaskiya ne.
In ma ina da hanyar ma da zan hukunta mutum, zan hukunta mutum. To amma abin da aka yi a Sweden, a madadin Kiristocin Najeriya, ni ba CAN ba, ni ba CAN ba, ba shugaban CAN ba, amma na san in dai Kirista na gari ne zai goyi baya abin da nake faɗa, kuma haka ne matsayin CAN. Mun Allah wadai, ba mu goyi baya ba, kuma har gobe ba mu goyi baya ba. In ban manta ba, ko Kaura ko Batagarawa su sani. Lokacin da Charlie Hebdo suka yi barkwanci akan Manzon Allah, ni na jagoranci Kiristoci da Musulmai zuwa gurin Sheikh Tijjani Mai Barota. Zanga-zanga na lumana akan abin da aka yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Rasulullah, ba mu goyi baya ba. Lokaci aka yi fim wanda Misira ya yi fim akan Manzon Allah, ni na sake jagorancin malamai addinin Kirista da Musulmai, muka je Tudun Wada, the same Tudun Wada, muka yi demonstration, ba mu goyi baya ba, duniya sun ɗauka. To wannan ne ba za mu faɗa abin da ke zuciyarmu ba, ba mu goyi baya ba. Don da haka ka idar da wannan saƙon ga Musulmai.
Insha Allah.
Ba ko Kirista guda, in dai Kirista ne na gaskiya, da zai goyi bayan wannan. Ba halin Kirista ba. Kuma daga baya muna ta bincike sai mun gane wai mutumin dan gudun hijira ne, dan Iraki ne. Kaga? Frustration can make somebody do something stupid.
Exactly.
Ba ma ya kai ka ga addini. Duk wanda an ga, okay, malam, in yanzu an gama da addinin Musulunci, za a bar addinin Kirista?
Ko ɗaya.
To, we don't know the repercussion of things that happen.
Exactly.
Don da haka ka idar da sako a madadin Kiristoci.
Insha Allah.
Ba mu goyi baya, ka gaya mabiya mu ba mu goyi baya ba.
In Allah ya so.
Kuma ba za mu taɓa yadda ba a yi wa wani addini, kai ko gunkin wani ma ba za mu yadda a ƙona musu gunki.
Haka, haka, haka.
Balle littafi tsarkake, ba mu goyi baya ba.
Gaskiya ne.
Ai haƙuri malam.
Mun gode sosai.
Abin da kenan.
Pastor, mun gode sosai.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci.
Amin summa.
Kuma Allah ya mana taimako baki ɗaya. Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya.
Amin malam.
Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya zaunar mana da jihar mu lafiya. Allah ya ƙara zumunci.
Na gode.
Mun gode sosai.
You can
Yan uwa, sannunku da ƙoƙari. Mun gode
sosai. You can pick this now. Because zan magana ne. Kawo min kofi ɗin dan na ne kuke sayan wannan ne?
Wireless wannan.
Eh. Malam, wannan kofi ne.
Eh.
Shine na ce bari in kawo maka. This is
Na gode, na gode sosai.
Ban sani na set on the other side na da ke da okay ID card, I'm not sure. Da zan nuna maka wani abu ne, amma su shaidu ne.
Haka.
Wannan kofi ana registration ne. Ba ta gara ka ce ka gane ina ne an bani award, ina ta muna Lagos ko?
Eh.
To dole in gaya maka malam, kuma dole in kuɗaita maka.
Haka.
Ina ciki. Dole zan kuɗaita maka. Kuma na je na gaya wa shi Shehu, ni ma na gaya wa Dahiru Bauchi. Duk abin da zai taimaki al'umma, to dole a taimaki al'umma. Wannan an shi da mushroom ne. Na manta da sunanta da Hausa, mushroom da Hausa, ka san mushroom da ke fitowa
Kamar lema.
Oh, yawa. To, ka san a cikin su akwai su daban-daban. Akwai wani kaman coffee colour, akwai wani kaman